الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, a gurguje, waɗannan wasu 'yan baitoci ne wanda Allah ya bamu dama muka samu muka rubuta su, wanda suke magana bisa kan abubuwa guda biyu. Abu na farko shine bisa kan jinjinawa da yabawa ga ɗalibai da malumai waɗanda suka sharaka a cikin wannan daura mai albarka. Sannan kuma daga ƙarshe akwai tunatarwa ga 'yan uwa ɗalibai bisa kan abin da ya shahi ƙara kulawa da mai da hankali ga karatun Alƙur'ani mai girma. Insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu karanto wannan baitoci tare da taimakon amshi daga bakin Sheikh Malam Kabiru Tsayyabu. Na'am. Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Rabbana Allah khaliki maƙagin kowa, wanda ya yi masu wadata ya yo talakawa, shi ya ƙaddara haka don nufin ya jarrabi kowa. Ƙara lumka salati ga shugaban annabawa, wanda aka aiko don ya zo ya gargaɗi al'umma, ya gargaɗi kowa.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Baitika ni zanyo ga ɗalibai ‘yan uwana, ɗaliban da suka yi daurar karatun rana, har da ma duka maluman da suka koya a bana. Na ji daɗin haka, ba ni ɓoye jin daɗina, shi yasa na ga ya dace na yo baitoci na waƙe daurar ta bana.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Ga maluman daura zani jinjinar ban girma, su ne manyan ginshiƙan da suka lailayi fama, domin su ne suka ba da lokutansu da dama. Muna fatan Allah ya ƙara ba su salama, kuma ya sa su yi dace da alkhairorin gidan duniya da ƙiyama.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Gaisuwa ta karamci ga shugaban makaranta, wanda su ne jagoran cikin makaranta, baban su Muhammadu, Allah ƙara ba ku fahimta, ƙoƙarin da kuke yi ga ci gaban makaranta. Addu'ar mu gare ku, Allah ya ƙara maku lafiya, ya sa ku rabauta.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Malamin mu Hayatu, mu ba mu taɓa mantawa da alkhairorin da kake ma mutum da jimawa, har da ma malam Munibu muna ta yabawa. Ina Shehu Aliyu, Allah ya ƙara tsarewa, da Ustazu Kabiru, Rabbana ya yi sakawa. Kai da ni ma Malam Anas ana godewa, da dukkan ma maluman da suka yo kamawa. Ɗan uwa Malam Fauzan nike gaidawa, da Malam Mukuti, dukkaninsu sun yi kamawa cikin daurar ta bana wadda aka yo tsarawa. Kowa na ta yabawa, abin gwanin birgewa. Kullum fatan da muke, Allah yo karɓawa, sai ya saka albarka cikin karatun kowa.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Shugaban daura, mun yi godiya a gare ka, Shak Zanaidu, Allah ya ƙara.
Shak Zanaidu, Allah ya ƙara sa albarka, Rabbana ya yi maka agaji cikin sha'aninka, muna jaddada godiya saboda kulawarka, domin ka yi kulawa ƙwarai cikin daurar nan, jinjina a gare ka.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Gaba ɗaya dukkan ɗalibai duk sun yi karatu, ‘yan ajin Malam Babba sun kwarara karatu, ga ajin Malam Hayatu duka sun yi karatu, ɗaliban Shak Malam Munibu sun yi karatu, ‘yan aji na ma na shaida sun yi karatu, ga izo 20 babu shakka sun yi karatu, har da ma ‘yan izihi 2 duk sun yi karatu, masu koyon babbaƙu sun bulala karatu, ina ta ƙara yaba maku saboda kun yi karatu.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Rabbi ya yi ni'imomi gare mu daga ni'imarsa, duk babban ni'ima ba kamar ta addininsa, sai ya sanya mana shari'a a littafinsa, dukkanin wani alkhairi shine tushensa, da Ƙur'anin nan za mu kori jahilci kuma mu samu albarkarsa.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Mu zan ba da kulawa gare shi, kar mu yi ƙaura, karatun nan ai shi ne ka kawo gyara cikin tarbiyyar al'umma, manyansu da yara. Ɗalibai duk mu tashi gun karatu mu yi cara, karatun Ƙur'ani babu taɓewa cikin shi kuma babu asara.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
A ƙarshe ni Allahu Khaliki na yi roƙo, kamar yadda na fara da shi a baitin farko, ya karɓi karatunmu duka da kyawun sakamako, ya yafe mana kuskuren da mu duka muka tako, domin shi ai mai yawan yafiya a gare mu ne cikin kowane mako.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.
Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa. Jinjina ta karamci ga wanda suka yo daura, Allah sa albarka cikin karatun kowa.